Salamu alaikum jama'a masu kalamar sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na muhawara. Sai dai a yau, kamar yadda dama muka saba lokaci zuwa lokaci, a madadin muhawara fira ce za mu muku tsantsa da waɗansu daga cikin masana ilimin tarihi kamar yadda muka yi muku alkawari. A yau wanda za mu fira da shi a cikin wannan shiri namu shine Farfesa Ado Muhammad, malamin masanin ilimin tarihi da ke koyarwa a Jami'ar Abdulmumuni ta birnin Yamai. Kuma yanzu haka batun da za mu tattaunawa a kan shi a yau shine maganar tarihi ce. Tarihi ta mi? Tarihi ko in ce nami na ɗaya daga cikin ƙabilun ƙasar Nijar. Kuma daga cikin ƙabilun ƙasar na Nijar ma, wato musamman a yau za mu yi maganar tarihin Katsinawa da kuma musamman daular Katsinar Maraɗi. Waɗanda kamar ku sani Katsinawa na ɗaya daga cikin rukunan wato sassan Hausawa da ke akwai a cikin waɗannan ƙasashe namu, wanda kuma kamar ku sani a nan Nijar akwai al'umma da yawa waɗanda wato sun kasance Hausawa Katsinawa. To da dama na tambayar kansu wasu Katsinawan nan su wane ne su, daga ina suka zo, menene dangantakar Katsinan Najeriya da wannan Katsinar ta Maraɗi da ake cewa, yaushe aka kafa Katsinar Maraɗi, yaya ne aka yi mulki a Katsinar Maraɗi, waɗanne sarakuna ne suka yi tashe, ya dangantaka ta kasance, wani irin tasiri daular Katsinar Maraɗi ta yi wajen bunƙasa abin da ya shafi tsarin tafiyar da mulki da harshen Hausa, ilimi, al'adu, kasuwanci da makamantansu. Akan haka ne insha Allah kamar na faɗa muku muka gayyato malamin tarihi wanda Farfesa Ado Muhammad ba baƙo yake gare ku ba, kuma insha Allahu da shi za mu yi ƙoƙarin warware ƙabli da ba'adi na abin da shafi tarihin wannan daula da wannan al'umma mai tarin yawa, musamman a nan Nijar da makwabciyar ƙasa Najeriya. Farfesa, salamu alaikum.
Amma alaikum salam, Gazali.
Kamar yadda na yi a cikin gabatarwa, wannan fira tamu za ta karkata ne akan tarihin Katsinar Maraɗi. To amma ba za mu yi maganar Katsinar Maraɗi ba ba tare da mun waiwaye adon tafiya ba, inda za a fara mini da za mu so a fara mana bayani a game da asalin su Katsinawa da kuma daular Katsina ta asali kafin mu zo ta Maraɗin.
Daular Katsina an yanke mata cibiya a Durbi ta Kusheyi. Durbi ta Kusheyi tana nan cikin ƙaramar hukumar Mani, ba inda Katsina take yanzu ba.
Na'am.
To nan daula ta mulki ta murtsatso a maƙabarta.
A makabarta.
A maƙabarta nan ne aka samu mulki, tsarin mulki ya taso, ana ce ma sarautar Durbi ta Kusheyi. Wato Durbi mai sarautar Kusheyi.
Na'am.
Sarki na ƙarshe na gidan sarautar Durbawa shine Sanau.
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 Na'am.
Shi ne na ƙarshe, daga shi sai gidan sarautar Korau, inda Muhammad Korau ya hau gidan sarautar Katsina cikin shekara ta 1445.
Na'am. 1445.
1445.
Na'am.
Shi gidan sarautar Koro yana da tamani ƙwarai. Shi ya maido mazamnar sarautar birnin Katsina. Shi ya haɓaka birnin Katsina.
Wato daga Kusheyun.
Daga Kusheyin, daga Durbi ta Kusheyi.
Na'am.
Sai ya maido ta birnin Katsina.
Na'am. Kusheyi kamar su ma a Najeriya ne?
A Najeriya, kusa ga Katsina ne.
Na'am.
Cikin ƙaramar hukumar Mani ne, wanda suka san Katsina, in na ce ƙaramar hukumar Mani sun sani.
Na'am.
Sai ya maido ta birnin Katsina, ya haɓaka birnin Katsina, ya mai da ƙasar Katsina da riƙo ne daban-daban. Akwai riƙo na bugaje, akwai riƙo na wurare daban-daban. Sai ya mai da ƙasar Katsina ƙarƙashin mulki guda.
a ƙarƙashin Na'am.
Na ƙasar Katsina. Wannan zai ba mu dama mu ce gidan sarautar Korau shi ya kafa kammalallar Katsina.
Wato ya kafa kammalallar daular Katsina.
Kammalallar daular Katsina wadda ta zama babbar ƙasa, ba 'yan ƙanƙaran mulki ba. Wannan kammalallar daular Katsina Ta ƙumshi Katsinar Laka, ta ƙumshi Katsinar Jigawa.
Na'am.
Ma'ana shine ta ƙumshi yankuna-yankuna su Malumfashi, har ka ɗauka ka kai Hiyawa, har ka ɗauka nan ka kai iyaka da Daura, har ka ɗauka ka kai iyaka da Kano, har ka kai Kanon Bakashi, har ka kai wajen Urahan, har ka kai Tasawa, ka sa Age, ka sa Madarunfa, ka sa Maraɗi, yankin Maraɗi na yanzu ciki.
Na'am. Na'am. Na yanzu.
Duka ƙarƙashin mulki guda yake na sarautar Korau tun daga 1445 har zuwa 1807.
Na'am. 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 Mhm.
Wannan gidan sarauta shi ya yi mulki.
Na'am.
To gidan sarautar nan na Korau ya yi tasiri sosai.
Mhm.
Na ce maka shi ya kafa kamalallar Katsina, shi ya kafa birnin Katsina.
Na'am. Birnin Katsina wanda Katsina ta yau.
Katsina ta yau shi ya kafa ta.
Na'am.
Ai har yanzu gidan sarauta na Katsina bai sake ba tun na alif
Tun na 1445 ɗin.
tun na 1445 har yanzu gidan sarauta shi ne bai sake ba.
Mm. Na'am. Wato sarauta bata kauce musu ba.
A'a, ta kubce masu, muna zuwa ga kubcewa.
Na'am. To za mu dawo, za mu dawo a nan.
Eh, ta kubce masu.
Na'am.
Ai kaga na ce maka bakin dubu
Na'am. Da 807.
da bakwai.
Na'am. Okay.
Nan ne guguwar jihadi ta taso.
Na'am. Ko da yake ‘yan magana ke cewa waiwaye adon tafiya. Kafin mu je nesa zai kyau wato inda hali Farfesa a ɗan mana magana su ainihi asalin su Katsinawa.
To,
Waɗanne iri ne su Katsinawa?
mutane suna da ruɗani da yawa, amma in aka yi bincike da zurfi aka diba, aka ce maka Bakatsine duk ɗan ƙasar Katsina ne.
Mhm. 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 Na'am.
Da buzu da ba'abzine da bahillace da menene, in kana ƙarƙashin mulkin Katsina kai Bakatsine ne.
Duk ɗan Katsina ba Katsina ne. Na'am.
Amma akwai wasu gungu masu bille, masu abin da kuke cewa globe, su wannan wani gungu ne na mulki na farko na Katsina, amma ba su kaɗai ne Katsina.
Na'am. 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 Masu alfaharin kamar su ne ainihi Katsinawa.
Eh, kamar su ne ainihin Katsinawa, kamar su ne suka yi daɗewa cikin ƙasar Katsina ɗin.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Su ma in aka tai da zurfi, su ma daga wasu al'umma suka taso.
Na'am. Amma dai a ku a idon a fannin ilimin tarihi duk wata al'umma da ke akwai a cikin ƙasar Katsina a wannan lokacin sunansu Katsinawa.
Ka gane? Katsinawa ne. Eh, sunansu Katsinawa ne.
Nawa. Su dama asalinsu Hausawa ne ko al'umma ce daban-daban mai yare daban-daban suka saki suka koma Hausa ake ce musu Katsinawa.
Eh. A'a, Hausawa ne.
Na'am.
Hausawa ne.
Na'am.
Suna ce ƙasar Katsina tana cikin ƙasashen Hausa na farko, wato mafi daɗewa.
Mm.
Ka san akwai wasu da suka zama ƙasashen Hausa daga baya, amma ƙasar Katsina da ƙasar Kano da ƙasar Gobir da ƙasar Zazzau da sauransu suna cikin Katsinawa na farko.
Mm. Mhm. Na'am. Na'am.
Har ƙasar Adar ita ma tana cikin Hausawa na farko.
Na'am. Na'am.
Ba ɗaya ba ne ba da Damagaram, daga Damagaram daga baya suka zama Hausawa.
Na'am.
Har ƙarni na 19 su bare-bari ne
Na'am. Na'am. Mutanen Damagaram.
mutanen Damagaram.
Na'am.
Amma ba Damagaram ita kaɗai ba, akwai wasu wanda daga baya suka zama Hausawa.
Mhm.
Har yanzu ma ba su da zama Hausawa ba, kamar Nufawa for example.
Na'am. Na'am. Nufawa, na'am.
Eh,
Akwai ko a Najeriya ma akwai Nufawa.
ai na Najeriya nake maka zance, Nufawa, ka gani ko.
A sarautar. Na'am, na'am, okay. Na'am. Mhm.
To shi wani ƙarhi ne na ƙasashen Hausa, kowane yana shigowa da su suna haɗewa da shi.
Na'am. Su abin da suka gada ga al'ada.
Wanda ma ba eh, tahiyar al'adunsu kenan.
Mhm.
In ka shigo cikin harshen Hausa da al'adun Hausa suna iya haɗe ka, ka koma Bahaushe.
Mhm. Mm.
Mutane da yawa wanda can da farin ba Hausawa ba ne ba, yanzu an haɗe su sun zama Hausawa sak.
Mhm. Sun kuma Hausawa sak. Na'am.
Don haka in ka ɗauki gungun gungun mutane wanda suka gamu suka yi Katsina, wasu can isili ba Hausawa ba ne ba, wasu bare-bari ne, wasu bugaje ne, wasu Nufawa ne suka zo suka game.
Mm. Na'am.
Yanzu sun mance ma isilinsu, su sun zama Hausawa sak kawai.
Sun zama Hausawa sak kawai. Na'am.
In ka kamar yanzu in ka ɗauki
Har
Bari in baka misali, in ka ɗauki Tazarawa ko
Na'am. Mhm. Tazarawa. Na'am.
ko ka ɗauki wasu Kambarin Bare-bari, can isilinsu ba Hausawa ba ne ba, amma su ba su san ba ma can isilinsu ba Hausawa ba ne ba.
Na'am. Ba Hausawa ba ne su.
Su yanzu da Hausa kawai suke taƙama da ita.
Hmm. Shi yasa kamar har yanzu yau muka ga masana ma har sun fito da wata sabuwar kalma da ake misali ana cewa Hausa Fulani.
Eh, ana cewa Hausa Fulani ba.
Na'am.
Su wannan Hausa Fulanin da kake gani, su yanzu wasu Hilanan, kamar in ka ɗauki misalin Hilanan Sokoto, su Hausa ta haɗe su.
Na'am.
Su isilinsu can Hillani ne, amma yanzu wasu ba su ma jin Hillancin.
Hmm.
Sai dai haka ka gani ko ga huska ko ga jiki sun bar Hillancin sun koma Hausa.
Na'am. Na'am. Yare dai ya ɓace ko da a jikinsu ana ganin siffarsu cewa na'am.
A yare dai. Eh, yare ya ɓace. Yare ya ɓace, sai dai ko su su ce Sakkwatawa ne su.
Na'am. Mm.
Haka wanda suke mulki birnin Katsina na yanzu na Najeriya, su ma can da farin Hillani ne, sulluɓawa, jajjayen Hillani, yanzu babu Hillanci.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Sun zama Hausawa.
Na'am. A taƙaice dai idan aka duba ita shi tarihin Katsinar, za a cewa gungu ne, rukunan al'umma ne daban-daban suka haɗu suka yi ta, wanda da wato asali ba dukkaninsu Hausawa ne, amma da ƙarshe suka zama Hausawa a ƙarƙashin daular Katsina wadda aka sani a yau.
Haka ne. Ni ina tsammani akwai wata koyarwa da ya kamata mu ɗauka
Na'am. Mhm.
daga ƙasashen Hausa.
Na'am.
Ko in ce ma tarihin ƙasashenmu har wanda ba na Hausawa ba kahin zuwan Turawa.
Mhm.
Koyarwai ita ce in dai za ka zo cikin ƙasa, ka kawo alheri, ka kawo zaman lahiya, ba tashin hankali, za a karɓe ka, ka sade, ka zama da mutanen, ka zama ɗaya da mutanen,
Wato ba ka daina zama baƙo.
ka daina zama baƙo. In ka diba tarihin birnin Katsina, ka gani akwai wata unguwa ta Mallawa wadda ake cewa.
Mhm. Mhm.
In ka diba tarihin Maraɗi, ka ga akwai unguwa ta Bambara.
Na'am.
Ka gani mutane ne wanda can daga wani wuri suka zo suka zamna har suka yi tasu unguwa kuma suka shiga cikin unguwoyin birnin wurin.
Har su kai suna iya samun waɗansu muƙammai ma kenan cikin tafiya al'umma.
Ba na ce maka ba yanzu masu ikon birnin Katsina can wanda suke irmiya can wurin Hillani ne sulluɓawa. Hillani ne sulluɓawa wanda ake ce ma horhoru, horhorin Hillani.
Na'am. Na'am.
To, in ka samu mutum ba Katsine, kaga har sun zama horhorin Hillani, ko ka samu Basakkwace, ka san daga wani wuri suka zo jawur da su ko jawur da su suka zo.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu babu hillancin.
Na'am. Na'am.
Babu ma al'adun na can wanda suka taho da su da isili.
Al'adun ma sun koma na al'adun Hausa.
Kakan kakan Usman ɗan Fodiyo, Musa Jakwalo, daga yammacin Afirka yake, daga wajen Gine yake.
Na'am. Mm.
Ka san ko ba da Hausa ya zo ba ko?
Ba shakka.
Balle shi Usman ɗan Fodiyo ɗin ba da Hausa ya zo ba.
Mhm.
Shi ko nan aka haife shi, shi Gobir aka haife.
Mm. Na'am.
Shi nan wajen Galma aka haife Maratta.
Mhm. Na'am.
To kaga yanzu su wannan 'yan isilin Usman ɗan Fodiyo da hillanin da ke tare da su duk sun zama Hausawa kwata-kwata.
Na'am. To yanzu za mu dawo yanzu na gaba cikin ɗaukar da muka ɗauko gashi daular Katsinar ba da kun haɗi yadda aka girka ta wanda sarautar ta girku.
Mm. Mm.
Kamar wadda kuka ce shekara ta 1445.
Mm.
Za mu iya sanin ya ne salsalan tafiyar mulkin Katsinar wannan ya gangaro zuwa Katsinar Maraɗi wadda ta nan Nijar.
Eh, ka san a gulguje cikin tarihi gidan sarauta huɗu ne aka yi birnin Katsina.
Na'am. A birnin Katsina.
Mm.
Na'am.
An yi na Durɓawa, shi ne wanda na ce maka sarkinsu na ƙarshe shi ne Sanau, wanda mulkin shi ya ƙare cikin shekara ta no, 1445.
Mhm. Na'am. Na'am. 1807. A 445, na'am.
Da 45.
Na'am.
Sai gidan sarauta Korau, wanda shi Muhamman Korau shi ya hau sarauta lokacin da Sanau ya ƙare, ya ƙare 1493 zuwa da 94.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Ana tsammani Korau ya yi shekara 48 zuwa 49 bisa gadon mulki.
Na'am.
Ana mai kirari da Koro mai tukunyar ƙarhe, Koro farin aljani mai daraja.
Korau kasan Allah.
Kamar ko akwai fassarar waɗannan kalamai da ake faɗi a kan shi?
Akwai fassara.
Na'am.
Kaga tukunyar ƙarfe sa'an nan bata bazu ba da yawa.
Na'am. In ana kwatanta ta da talaka.
In ana kwatanta ta da talaka, kaga shi Korau yana da wani abu mai tamani wanda kowa baya da shi ta fannin kayan aiki. Kuma akwai batun sarrafa ƙarfe nan wurin a yi kayan aiki tun a wannan lokacin.
Tun a wannan lokaci. Na'am.
Korau farin aljani mai daraja. Wannan ya nuna ya yi iko, yana da kwarjini ciki, ya yi wasu abubuwa wanda za mu dawowa gare su.
Na'am.
Kamar misali, shi ya shirya tsarin mulki.
Na'am.
Ya shirya wasu abubuwa na tsarin mulki, kamar tun daga gare shi ne aka fara sarakunan karaga masu zaɓen sarki. Ya kawo tsarin mulki mai tamani.
Na'am.
Ina tsammani za mu dawo ga tsarin mulki.
Na'am. Za mu dawo akai, kun yi magana akwai.
Korau kasan Allah.
Na'am.
Ana danganta Korau da wanda ya fara haɓaka musulunci a cikin ƙasar Katsina.
A cikin ƙasar Katsina.
A cikin ƙasar Katsina.
Na'am. Kenan ainihi da farko ba musul kamar su Durbawa lokacin nan.
A arna ne ba na yi maka bakaci ma sarauta Durbi ta kusheyi, mutane sun gangamu suna yi ma kusheyin kakanninsu sujada.
Na'am. Na'am.
Arna ne tsantsansu.
Na'am.
Arna ne tsantsansu.
Daga Korau ne suka rungumi musulunci.
Eh, ba daga Korau ne suka rungumi musulunci ba.
Na'am.
Shi ya haɓaka, ya ƙarfafa musulunci, ya ƙarfafa shi.
Shi ya ƙarfafa shi. Na'am. Na'am.
Sa'an nan akwai gidan sarauta, shi wanga gidan sarauta na Korau, na Korau na biyu, sai aka sabke shi.
Na uku. Na'am. Ah, okay. Na'am.
Yanda ya sabke Sano shi ma aka sabke shi. Ka san sarauta Allah ke kawo ƙarshenta.
Na'am. Mhm. Na'am.
Yaya aka yi aka sabke shi? Jihadin Usman ɗan Fodiyo ya ɓullo.
Na'am.
'Yan jihadi suka ci birnin Katsina cikin shekara ta 1807.
Mhm.
Aka kori sarki na ƙarshe na gidan sarauta Korau, aka kore shi.
Gidan sarautar Korau. Na'am. Na'am.
Aka sa 'yan jihadi Umarun Dallaji.
Umarun Dallaji.
Eh,
Kamar na'am. Bayan ƙarshen, wato shi ne ya kawo ƙarshen sarautar ɗakin su Korau.
gidan sarauta.
Na'am. Na'am.
Eh, shi ya kawo ƙarshen gidan sarauta su Korau.
Na'am.
Su 'yan gidan sarauta Korau sai suka wo arewa maso gabas.
Na'am.
Suna cikin wannan tahiya sai Magajin Haladu, sarki na ƙarshe wanda aka naɗa can cikin birnin Katsina.
Na'am. Magaji Haladu.
Eh, Magajin Haladu.
Shi kenan a Katsina ne aka naɗa shi.
Shi a Katsina ne aka naɗa shi. Ɗan tsaga rana ne kuma ɗan uwan Agware Gini.
Ko da yake kafin mu je nesa ko sai a nan gaba ne zancen zai zowa.
Sai
An ce gidan sarautar Katsina aka ce huɗu ne. Gida huɗu ne, kun ce akwai Durbawa, akwai ina gidan Korau.
Eh, ina zuwa, ina zuwa.
Kenan gaba ne ake tafi. Na'am. Na'am.
Sai 'yan jihadi suka hau mulki a birnin Katsina. Wanda ya fara hawan mulki gidan sarauta Umarun Dallaji.
Na'am.
Kaga gidan sarauta uku kenan.
Na'am. Shi ne na uku gidan na Umar Dallaji.
Shi, eh, shi wannan gidan sarauta sun yi mulki daga 1807 zuwa 1906.
Okay. Na'am, kusan ƙarni ɗaya. Na'am.
Kusan ƙarni ɗaya suka yi mulki.
Na'am. Na'am.
Da turawan mallaka suka zo, sai suka sabke wannan gidan sarauta.
Mhm. To kashi.
Sai suka hau da gidan sarautar Sulluɓawa.
Na'am. Na huɗu kenan.
Na huɗu kenan.
Na'am.
Su ma Sulluɓawa suna cikin 'yan jihadi.
Na'am.
Wani gungu ne na 'yan jihadi. Gungu uku ne na 'yan jihadi wanda suka shugabance jihadi a birnin Katsina.
A lokacin ɗan Fodiyo.
Eh, to sai Sulluɓawa suka hau gidan mulki.
Na'am. Na'am. Tunda su suka kama aka yi jihadi.
Sarki na farko na Sulluɓawa wanda ya hau mulki shine Muhammad Dikko.
Na'am. Muhammad Dikko. Na'am.
Don haka nan ake cewa Katsinawa Katsinan Dikko.
Katsinan Dikko. A kamar kirarin da ake yawanci ƙasan Hausa.
Eh,
Dama yana daga cikin tambayoyin da wani ya ce yana so a yi muku.
eh,
Me yasa ana cewa Katsina asalinsa ƙasar Hausa ce, amma sai ake jin Katsinan Dikko?
eh,
Alhali Dikko sunan Bafillace ne.
eh, Bahillace ne.
Na'am. Okay.
Bahillace ne.
Na'am.
Tunda ya samu martaba aka sa Katsina Dikko.
Na'am.
Kaji, kaji gidan sarauta na huɗu kenan.
Na'am. Na'am.
Su Sulluɓawan nan Su ne ke mulki birnin Katsina har yanzu.
Har yau. Na'am. Su a wani lokaci ne suka fara mulki kenan?
1906.
Da 906.
Da shidda.
Na'am. Na'am. Bayan an wato an kawo ƙarshen mulkin gidansu Umar ɗan Dallaji na ƙarshe.
Umar Dallaji.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaji gidan sarauta huɗu kenan.
Guda huɗu. Na'am.
Mi gidan sarauta Koro ya zama bayan ya rasa mulki birnin Katsina?
Na'am.
Sai suka wo arewa maso gabas, suka ci gaba da daga. An kawo wani gari da ake ce Tsirkau cikin ƙasar Kance.
Cikin ƙasar Kance ta Nijar ta yau.
Eh, sai magajin Haladu ya kashe kanshi.
Na'am. Shi Magaji Haladu. Na'am.
Ya faɗa rijiya.
Daga cikin ayarin iyalan Korau da suka baro Katsina bayan an ci gidansu da yaƙi.
Eh, daga cikin
Na'am.
Sai ya faɗa rijiya.
Na'am. Na'am.
Sai ɗan Tomo ya faɗa, sai Horo ce ya faɗa. Sai aka ce ku tsaya, ba haka nan ake yi ba. In abu ya ɓace hankali ba ya ɓata.
Kamar akwai a tarihanci akwai dalilan da yasa suka riƙa kashe kansu nasu ɗin.
Eh, takaici na rasa iko.
Na'am.
Wanda na ce maka gidan sarauta tun daga 1445 har zuwa 1800, ka lissafa ko shekara 100 nawa ne suna mulki.
Na'am. Gaskiya. Na'am.
Kuna shekara fiye da 500 ko kusan 500 kuna mulki, ku zo dare guda ku rasa mulki.
Na'am. Ko rasa ya kubuce muku.
Akwai takaici, akwai takaici.
Na'am. Na'am.
Ɗan tawaga suka ce ba haka nan ake ba, mu tahiya ba sarki. Sai aka naɗa ɗan ƙasawa sarki.
Aka naɗa ɗan ƙasawa a wannan lokacin.
Aka naɗa ɗan ƙasawa sarki.
Na'am. A wace shekara kenan?
Ana tsammanin cikin shekara, ba ma tsammani ba ne, ta 1807, shekarar da rasa mulki.
Na'am.
Amma shi ɗan ƙasa ba cikin birnin Katsina aka naɗa, cikin tahiya ne nan inda aka yi wannan ta'asa ta Tsirkau na aka naɗa ya sarki.
Aka naɗo shi. Wato kenan shi ɗan ƙasawa da ake jin kamar a tarihin Maraɗa na zancen ɗan ƙasawa ainihi.
Za ni zuwa ga inda aka kai, ga inda aka kai nan.
Na'am. Na'am. Eh. Shi an naɗa shi sarki akan hanya
Da an naɗa shi sarki akan hanya.
bayan da dangin suka riƙa kashe kansu.
Eh.
Na'am. Na'am. Akan takaicin sun rasa mulki.
To
Na'am. Na'am.
sai suka naɗa kansu sarki, suka ce ba a tahiya haka nan ba sarki.
Ba shugaba ba. Na'am.
Katsina ba shugaba, ba a tahiya. Babban gidan sarauta ne, za mu koma ga bisa abin da ya babban gidan sarauta ne na mamaki.
Na'am.
Sai suka ci gaba da gwagwarmaya wajen tsawon shekara 9 zuwa shekara 10. Ina tsammani sun yi zama har da Magara. Suna nan suna wannan zama na jiran tsammani, sai 'yan jihadi wanda suka ci jihadi sai suka kawo wakilinsu, kamar a ce administrator ɗinsu wanda zai kula da wajen Maraɗi da menene.
Wanda suka ci gidansu da yayi. Na'am.
Shi kau ya shiga gallaza ma talakawa, ya shiga gallaza ma anna, ya shiga yi masu wulaƙanci ma ni a can.
Mani a sha ko?
Eh, ya shiga yi masu wulaƙanci.
Na'am. Mani a sha kenan shi wakilin sarautar 'yan jihadi da suke ƙarƙashin mulkin Sulluɓawa.
'Yan jihadi ne. Eh, da suke ƙarƙashin mulkin, a'a, da suke ƙarƙashin mulkin ɗan huɗu, ƙarƙashin mulkin Umarin Dallaji.
Su, na'am. Ɗan Fodiyo kenan. Na'am. Na'am. Umar Dalla. Na'am. Haka.
Eh, gidan sarauta Umarin Dallaji.
Gidan Umar Dalla. Na'am.
Ai ba mu kawo ga Sulluɓa, su Sulluɓa sai 1906 mulkin, lokacin mulkin mallaka kenan.
Suka. Eh. Na'am. Yawa.
Suka yi ta gallaza musu.
Na'am.
Sai Bali a ca ya ta gallaza musu, ya ta gallaza musu, sai ma ya zo gidanka bisa doki ya sauka ya ce riƙe mana dokin nan wani, ya shiga gidanka ya lalata da matanka ya komi.
Lalle.
Rannan anna sai suka yi damun Gadabo.
Na'am.
Suka ce kowa ya kashe baƙon gidan shi.
Kowa ya kashe bakon gidan shi.
Eh.
Na'am.
To kayan a kai ga wannan damun, sai da suka je suka iske ɗan ƙasawa can inda yake zamne, ƙauyen ƙasar.
Inda yake kamar zaman gudun hijira za a cewa ko?
Eh, eh.
Na'am.
Suka ce kai zo kai mamu sarki, mu wanga ya alale mu. Ya ce a na san halin ku Katsina, ni ba ni zuwa in je can ku ci amana ta. Sai ya ce inda gaske kuke, ku kawo mana kammani a can.
Inda gaske suke su kawo kan Mani a sha.
Eh, ku kawo mana kammani a can. Suka ce Wannan abu mai sauƙi ne.
Mani Asha wakilin 'yan jihadi a Maraɗi.
Wakilin 'yan jihadi a Maraɗi. Ya ce Eh, shine sarki.
Wanda kusan shine sarki a wannan lokacin. Na'am. Na'am.
Suka ce wannan abu mai sauƙi ne. In muka kawo maka kan Mani Asha ka harda. Sai suka zo suka yi shawara. Ko da Mani Aca ya zo ya tambaya haraji wanda ake kawo. Suka ce a mu ba mu shirya ba. Muna nan muna shiri mu kawo haraji.
Bakon abu kenan.
Eh, suka hiɗo dai wata kalma wadda za ta ruɗar da shi. Su ce suna nan suna shiri. Sai ashe shirin da suke suna nan suna shirya taya zuwa.
Tarzoma haka wato.
Tanzoma ana ta sassaƙa kibbau, ana sassaƙa baka, ana sassaƙa kwari, ana yin mashi, ana kasan Maraɗi hadama ce ba yanda take yanzu ba haka nan take ba.
Na'am. Na'am.
In ka shige ciki abubuwan da za ka yi ba su da iyaka. Yana maka zancen Maraɗi ta hadama.
Na'am.
Ba ta yanzu ta Jigawa ba.
Na'am.
Ran nan da suka yi shawararsu sun shirya sun tara makamansu, sai suka ce to in an tai kowa ya ci baƙon gidan shi. In sun tai za su wannan abu tasu sallah sun duka ko ne ya sare ma nashi kai.
Na'am. Kamar su da yake su Mani Asha wakilin 'yan jihadi ne a Maraɗi.
Eh, eh,
Su waɗannan arna da suka tada kashe sai aka tsara lokacin da za su ji sallah za a hara su.
eh. Za su je sallah duk a datse masu kai. To ka san ko kana yin harka addini in ba ka abin Allah bai.
Na'am. Na'am. Bai yi ƙwarai ma.
Kai an zo kana gallaza ma mutane, kai da ka zo ka yi musulunci kana neman matansu kana yi musu menene, Allah baya baka nasara.
Da sunan kai ne wakilin musulunci. Na'am. Na'am.
Allah bai baka nasara. Ko da suka zo suka sare kanshi an yi daman gadaɓo suka yi nasara.
Suka yi nasara kenan.
Suka ce na dama, na dama, da ƙaho aka busa, na dama, na dama, na dama.
Ma'ana kenan.
Eh, shi ya sare kowa.
Eh. Kowa ma yana ya ba da sanarwa ya sare nashi.
Eh, kowa ma ya sha damun gadaɓo.
Na'am.
Sai aka sare kai aka sa cikin akushi aka je aka yi Mani Asha ga abin da ka ce alƙalin mu mun cika.
Micro. Na'am.
Mu mun cika ga alƙalin mu mun cika.
Ka ce ba za ka zo ba sai in mun ka maka kan Mani Asha.
In kawo maka kan mani, mun kawo maka mani, ya ce na yarda.
Za ka zo ka mana sarauta. Na'am.
Ya gangaro Tasawa. Ya ɗauki wasu matakai wanda ba za a taƙaice dai ba za mu shiga cikin detail.
Na'am. Dogon na'am.
Ya ɗauki wasu matakai na shiri ko ta kaba do ƙura.
Na'am. Kafin ya
Ya ƙara gusuwa ya shigo Tasawa kayan ya zo Maraɗi.
na'am. Ya taho daga Damagaran.
Eh, ya yi shirye-shiryen shi daga nan Tasawa ya ƙara gusowa ya zo Maraɗi.
Na'am. Na'am.
Ya sake kafa gidan sarautar Korau Maraɗi cikin shekara ta 1816 zuwa da 17.
Korau. 1816 zuwa da 17.
Zuwa da 17.
Na'am.
Nan ya
Shi wanga shi ɗan ƙasawa?
shi ɗan ƙasawa shi ya kafa don ya sake haɗo da gidan sarautar Koro a nan Maraɗi, ba Maraɗi ta yanzu, Maraɗi ta Hadama tana nan daga yamma cikin Hadama, cikin Hadama.
Na'am. Ya sake farfaɗo da farautar Korau a garin Maraɗi. Na'am. Na'am.
Wannan ita cikin shekara ta 1945 aka taso aka komo bisa Jigawa saboda cin ruwa.
Aka dawo inda ake a yau. Na'am.
Saboda ruwa suka yi ambaliya wannan shekara.
Suka ci Maraɗin ta ainihi.
Eh, suka ci Maraɗin.
Na'am. Na'am.
Yanzu ya kafa gidan sarautar Koro, duk abin da yake aka yi magari ƙohohi huɗu.
Na'am.
Akwai ƙofar Gobir, ita ce ta arewa. Akwai ƙofar kudu, akwai ƙofar yamma, akwai ƙofar gabas. Har yanzu ma Maraɗi akwai ƙofar yamma.
Na'am.
Wannan ta arewa ita ce ƙofar Gobir.
Na'am.
Ka gani bayan sun zo nan sun zamna sun daɗe, su ma can Gobirawa da Alƙalawa su ma yaƙi ya ciwo su, su ma suka zo suka zamna nan wurin Jigawa.
Daga Alƙalawa yaƙi ya ci Gobara su ma na jihadi.
Daga Alƙalai su Gobirawa yaƙin jihadi ya ciwo su sai shekara 1808 aka ci birnin Alƙalawa. Kenan sai da aka ci birnin Katsina, yaƙin aka ci birnin Katsinawa.
Sannan aka ci birnin
Kuma ya abin kuma yaƙin jihadin Alƙalawa ya fara tashi. Kasan Gobirawa mayaƙa ne.
Na'am. Na'am.
Da tsiya aka ci ƙarhinsu ba don abin gaba. Tun da 1804 su, amma su ne na ƙarshe suna ta gwagwarmaya suna ta daga.
Na'am. Da su aka fara amma sai da ƙarshe. Na'am. Na ƙarshe. Sannan suka gangaro su ma suka taho.
Su ma suka gangaro. Daurawa su ma suka gangaro ECWA.
Suka zo nan wani ECWA, wani Magarya, wani menene.
Na'am.
Sa'an nan su ma Kanawa su ma suka gangaro suka wajen Maraɗi, 'yan gidan sarautar Lemu Kutumbawa. Sa'an nan su ma 'yan Zazzau su ma suka gangara suka yi can wajen Suleja, su ma 'yan gidan sarauta, tsohon gidan sarauta. Kaga jihadi ya ci kowane gidan sarauta.
Ya ci gidajen.
Su 'yan Maraɗi sun komo nan tare da ɗan ƙasa sun sake kafa gidan sarautarsu.
Na'am.
A taƙaice sai mu ce su duk Katsina ta Arewa sun riƙe ta. Ka san can na yi maka zancen kammalallar Katsina.
Su Na'am.
Kammalallar Katsina.
Katsina. Na'am.
To yanzu Katsina ta rabu biyu.
Na'am.
Arewa yana ƙarƙashin mulkin ɗan ƙasawa. Kudu ɗan asalin sarautar Koro.
Dan asalin sarautar Korau ta asali. Na'am.
Sai suka zo sai suka haɗa kan arewa. Tasawa ta komo ƙarƙashin Maraɗi.
Na'am.
Age ta komo ƙarƙashin Maraɗi. Tasau ta gabas ba don ke ba da Tasawa, Tasau ta gabas ba don ke ba da gabas ta yi kango.
Allah. Nan ga ce ai wannan kamar kana manta ke ne.
A'a, yana da ma'ana a cikin tarihi.
To mu je. Na'am.
Wato cikin wannan halin na ƙarni na 19 na gwagwarmaya tare da Sokoto da Katsina, kaman Tasawa an ba ta aiki ta riƙe gabas. Duk abin da za a yi huddowa daga gabas kai ya kawo.
Na'am.
Tasau ta gabas ba don ke ba da gabas ta yi kango. Ka ji ko?
Na'am.
Duka akwai kirarinsu.
Na'am. Ai da za a ɗan jero mana waɗansu ma daga inda suka samu.
Eh, kamar yanzu in muka komo ga wancan gidan sarauta na farko, su Durɓawa da suka kafa daular Katsina suka yanke mata cibiya, kamar yanzu mai cin sarautar Durɓi,
Na'am. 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 Na'am.
har yanzu akwai sarautar Durɓi duk inda mulki yake.
Duk inda mulkin Katsinawa yake akwai sarautar Durbi.
Katsinawa yake akwai sarautar Durɓi.
Na'am.
In babu sarautar Durɓi tsarin mulkin bai cika ba.
Na'am.
Bari ka ji kirarin da ake ma Durɓi.
Na'am.
Komin girman ƙaho, kunya ta daɗe da ganin shi. Ma'ana
Na'am.
sai ka ga ƙaho gangarmai, ka ga kunya ‘yar ƙarami.
Na'am. Amma shi
Amma aka yi saniya ba da ƙahon ake amma da kunne ake haɗa.
ba da ƙahon ake aihuwa ba.
Kenan lokacin da za a hitowa shi kunyar tana na amma ta gane shi.
Yana ta faɗi.
Duk faɗin da za a yi, duk irin mulkin da za a yi, kunyar ta gane shi.
Eh. Na'am.
Ba ya gwada mata wani abu wajen daɗewa.
Tunda ta san tun yarintar shi.
Eh, su suka fara kafa sarauta. Duk wanda za a yi sarauta gidan baya haka suke kallon shi.
Na'am.
Su ne tushe.
Na'am.
Eh. Aka ce wani gari abba naku ba, awwalin saran Katsina Durɓi. Awwalin saran Katsina kuma yau babban baran magajin Korau.
Na'am.
Ka ji kirarin Durɓi kenan ko?
Na'am.
To, za mu dawowa ga wannan wasu ma'ana ta wannan kirari suna cike da ma'ana sosai.
Na'am.
Amma bari mu komo ɗan ƙasawa ya tashi ya haɗa arewa.
Ya haɗa arewa sabuwar Katsina za a cewa.
Arewacin Katsina, sabuwar Katsina, yawa sabuwar Katsina.
Na'am.
Tun daga Tasawa, Ƙwargwam, Ƙwargwam ma tana cikin Katsina. Age, su Urahan, su Kanan Bakache, su garin Maraɗi, su Age, su Madarunfa da sauransu. Tun daga nan ka ɗauka hau Shirge duk cikin Katsina ne. Su Gabi, su wane ne duk cikin Katsina ne.
Na'am.
Suka mai da Katsina ta zama wata ƙasa mai mamaki. An yi sarki 22, yanzu 23 na gidan sarauta Koro daga nan Maraɗi, daga ɗan ƙasawa zuwa yanzu sarki 23.
Na'am. Zuwa yanzu zuwa Ali Tsaki. Na'am.
Amma akwai wanda ya hawa biyu. Akwai wanda ya hawa biyu.
Cikin sarakan.
Eh, mijin yawa shine ya hawa biyu.
Na'am. Kamar yaya aka yi hawa biyu?
A haka nan ne zuwa ƙarni na 19 an sami rikicin sarauta da yawa.
Na'am.
Har wani ya yi gudu daga nan Maraɗin ya koma Tasawa.
Na'am. Na'am.
Ai sai riƙon Tasawa sai ya koma ga hannun Katsinawa. Su ma 'yan gidan sarautar Koro ne 'yan Tasawa. Su ma 'yan Madarunfa 'yan gidan sarautar Koro ne suke riƙon Madarunfa.
Korau ne. Na'am.
Su ma 'yan Maiya uku, su ma duk iyalin sarautar Koro ne.
Na'am.
Ka gane ko? Sai suka mai da Maraɗi ta zama abubuwa kamar haka. Maraɗi ta zama cibiyar addinai.
Cibiyar Na'am.
Cibiyar addinai. In kana taƙamar tsahi can da, in ka zo Maraɗi ka ƙara iyaka, arna ake kiransu.
Na'am. In arnancin kake so ka iske waɗanda suka fi.
Eh, eh, suka hika, amma ba yanzu ba, can da.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu ma akwai ɗan bulbushi shi, ana buɗin daji, ana komi, ka gane ko?
Eh, a wancan lokacin dai.
Eh, suka maida ta cibiyar addinin Musulunci.
Na'am. Na'am.
Suka maida ta ma cibiyar addinin Kirista, tunda yanzu in ka ɗauki ARN yadda kwatatta Maraɗi take. Don haka na ce cibiyar addinai.
Addini, na'am. Na'am.
Su wannan gidan sarauta ta Maraɗi su suka maida Maraɗi ta zama headquarter tattalin arziki ta Nijar.
Kenan tun a wancan lokaci ma ne asibin ya samu asali tun a wancan lokaci.
A'a, farkon ƙarni,
Na'am. Na'am.
farkon ƙarni na 20.
Na'am. A gida, a ƙarƙashin sarautar dai gidan Kore, na'am, a nan Maraɗi.
Gidan Koro. A ƙarƙashin gidan sarauta gidan Koro.
Na'am. Na'am.
Suka bunƙasa ta, suka bunƙasa ta. Cikin kirarin sarkin Maraɗi ana cewa an ga abubuwa cikin mulkin ka. An ga masallaci ka shiga kai sallah. An ga hura dama da nono ana talla kasuwa, mutum da nono da yaji, sai kawai ka ba da kuɗi a baka ka kawo kai ka sha, ba sai ka tsaya ka dama ba.
Ka sha. Ba sai ka tsaya ka dama dama ma kawai.
Oh, damo mana hura ta kaza, a'a, daman ma da yaji da nono.
Eh. Wato a wannan lokacin bakon abu ne ga al'adar a cikin zaman al'umma a wannan lokaci.
Eh, zada an ga wasu ci gaba na wadata, na alheri, na jin daɗin zama wanda aka yi.
Na'am. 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 Na'am.
To ka gani me yasa gidan sarauta Koro ya mai da Maraɗi ta zama inda take yanzu? Ai wannan abin tambaya ne.
Na'am. Tun
Saboda su gidan sarauta Koro gogaggi ne cikin tsarin mulki da tattalin arziki.
Na'am.
Ana yi ma Katsina kirari da tudu garin ɗan marina, Katsina ɗakin kara.
Tudu garin ɗan marina.
Katsina ɗakin kara.
Na'am.
Katsina ta shahara kuma ƙarƙashin sarautar Koro, gidan Koro, wajen kara. Akwai kara ke gare su, ko koro ka akai ka zo Katsina ka tsira.
Ka tsira.
In ka zo neman ilimi Katsina ka tsira. In ka zo neman tattalin arziki Katsina ka tsira.
Na'am.
Katsina da sarkin kasuwa ce.
Na'am. Ka yi maganar kamar shi gidan ita sarautar Katsina ta yi tasiri wajen wato akan batun tsarin mulki a cikin waɗannan ƙasashe na kowane ƙarin bayani za a mana kamar wani ɗin baƙin abubuwa ne suka kawo a cikin tafiyar tsarin mulki wanda za a iya cewa lalle kamar wani baƙon abu ne kuma wani ci gaba ne.
Eh, ƙwarai ko. To, ka yi tambaya mai ma'ana. Cikin tsarin mulki ɗazu na ce maka, idan sarki ya mutu ko aka sabke shi, cikin tsarin mulkin da suka kawo na tahiya da jama'a, akwai masu naɗa sarki, akwai masu sabke sarki in ba iya yin iko ba. A raba sarki ya zo kana shugabanci ba ka iya yin iko sai lalata. A'a, cikin Katsina an tsara wanda in ba ka tahiya da mulki su sabke ka.
Tun a wancan lokaci.
Tun a wancan lokaci.
Kuma ba duka masarautu suke da wannan tsarin ba a wannan lokaci.
Gobir tana da shi, sauran ƙasashen Hausa suna da shi.
Na'am.
Kuma masu zaɓar sarkin nan su huɗu ne, da Durɓi, da ‘'Yan ɗaka, da Galadima, da Ƙauren Katsina. Da Galadiman Katsina da Ƙauren Katsina, wanga biyu da adjuwan ɗinsu ne. Su bayan da za a yi su ci sarki. Suna da ikon su zaɓi sarki, su sabke sarki, amma su ba su cin sarki.
Amma kuma su
Duk a kaɗa a raya ba su cin sarki. In suka ci sarki, sarautar ba ta da halal.
haramta tashi.
Haramtatta ce. Kaga an yi tsari wanda ba za ka wuce rawarka da tsalle ba. Sai dai ka tsaya ga wurinka.
Na'am. Kana da matsayinka da darajarka amma dai bakin nan.
In kana da matsayinka da darajarka.
Eh.
Sa'an nan in ka diba tsarin mulkin Katsina da idanun rahama, za ka ga kowane ɓangare na al'umma akwai shi cikin wannan tsarin mulki.
Kamar ya?
Kamar yanzu in ka ɗauki wanga Sarakunan karaga masu zaɓar sarki, ai na ce maka mutum huɗu ne ko?
Mhm. Mhm.
To cikin mutunan ga huɗu akwai kowane ɓangare na al'umma a cikin su mutum nawa. In ka ɗauki Durbi, masu sarauta ne wanda suka yi sarauta suka rasa.
Mhm.
Kenan akwai wanda suka sabke sarauta ba a yi musu jiwa ba tattan Musa ba, aka ce kun rasa sarauta amma da ku za a zaki zaɓar sarki.
Na'am. Mhm. Da ku ko da ba ku da sarauta, kuna da hurumin
Eh, ko da baki sarauta kuna da abin da za ku yi bisa yanda za a ba zaɓar sarki.
zaɓi sarki. Mm.
Ka gani ko?
Na'am.
In kuma su hula biyu ke gare, hula biyu ke ga Durbi.
Mhm.
Kaga yana wakilin gidan sarauta wanda ya sabka ya bar mulki, ya san da abin da sarauta ta ƙumsa. Sa'an nan yana da wakilin anna, shi ne wakilin anna kenan. Kaga ma su ma anna akwai wakilin su cikin tsaida ruwan miya na zaɓar sarki.
Lokacin na wajen zaɓen sarki a Maraɗi.
Ka gane ko?
Na'am.
Sa'an nan in ka ɗauki ‘yan ɗaka, ‘yan ɗaka shi ma wakili ne na mutane wanda ba gidan sarauta.
Ko akwai menene ma'anar wannan 'yan ɗaka ainihi?
‘Yan ɗaka masu kula mai sarauta kula da gidan sarki.
Na'am. Na'am.
Eh, ‘yan ɗakan gidan sarki.
Na'am. Na'am. Wato su aikinsu kula da zaman gidan sarki.
Eh, diba in za mu tafiya da zurhi wancan lokacin ba yanzu ba, da ma ‘yan ɗaka da Galadiman Katsina da Ƙauren Katsina duk bayi ne.
Na'am. Asali.
Asali duk bayi ne.
Na'am.
Kenan bayi shi zai bawa su uku cikin huɗu shi zai zaɓa sarki, bawa shi zai zaɓa sarki.
Habbawa. Lalle wannan ba baƙon abu ne lalle a tarihin sarau.
Don haka na ce maka bawa shi zai zaɓa sarki. Kowa ga matsayinka cikin gidan sarauta, amma ka ɗauki wani fanni, wanga ɗan fanni kaɗan ne, za ka gani kowa da miyan cikin sarauta.
Na'am.
Don haka sarauta ta zamna da gindin kanta.
Na'am. Babu wani rukuni na al'umma da aka ware.
A'a, babu wani rukuni.
Na'am. Akan ko su na ƙasa ne ga al'umma ko na'am.
A'a, babu.
Na'am.
Akwai wakilinsu can wurin wanda za a
Kamar yadda ake gani misali za ka ga, ban san ko a can ba ne aka samo tushen wannan abu, za ka ga misali a cikin waɗansu ƙabilu za ka iske kamar su maƙera da waɗansu makaɗa tamkar bayu ake ɗaukar su a cikin ƙasar Hausa, su a cikin sarautun Hausa ba haka ba ne.
A ba haka ba ne.
Na'am.
Cikin tsarin mulki na ƙasa Hausa akwai sarkin hawa.
Na'am.
Sarkin hawa ma iko ke gare, wani lokaci ma shi ke ikon kasuwa. Wani lokaci duk abin da sarki za ya in ya shahi nama ko kasuwa sai ya ce a kira mana sarkin hawa. Ina son abu kaza, ya zama abokin shawara.
In ba da shi ba za ta yi.
In ba da shi ba ba za ta yi ba. Akwai sarkin maƙera. In ana son kibbau da bindiga da mashi sai an gama da shi. Kenan wanda yake riƙe da wannan yana ma riƙe da iko. Wani bi tsoron da ake musu na ikon da suke riƙe da shi ne.
Na'am.
Akwai sarkin noma, ka gane ko?
Mhm.
Akwai sarkin mahalba, akwai uban farauta. Duk kowane fanni na rayuwar al'umma an tsara shi, an ba da mai kula da shi, mai wannan matsayin kuma yana da dangantaka da sarauta.
Akwai. An yi tsari. Na'am. Da sarki. Na'am.
Yanda za a ce mutum Sarkin Katsina, kai cikin naka fanni sai a ce maka sarkin fawa.
Sarkin kaza. Na'am.
Matsayin na sarki ta rigar sarki, kai kana sanye da ita, kai ma sarkin hawa ne.
Duk abin da za a yi na fawa ko shi sarki za a yi sai an biyo ta wajenka.
Eh, sai an biyo.
Na'am.
Yanda yake yin iko haka kake yin iko ta fannin hawa.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Tsari ne wanda tsarin mulki yana tahiya tare da rayuwar jama'a. Rayuwar jama'a tana tahiya tare da tsarin mulki. Shi ne na ce akwai abubuwan da ya kamata mu koya cikin
Cikin tsarin matin
tahiya da al'umma a tarihin ƙasashen Hausa.
Na'am. Na'am. To ai ko ba ga maganar tsarin mulki, ana alfaharin cewa kuma lalle wato daular Katsina ta yi tasiri wajen bunƙasa ilimi.
Eh,
Ko shi wani ƙarin bayani za a yi mana ana?
kaga abu na farko da za ni ce maka, ƙasar Katsina A cikin ƙasar Katsina ne aka sami jami'a ta uku wanda suka shahara a duka nahiyar Afirka.
Jami'a ta uku daga cikin manyan jami'o'i na Afirka.
In jami'a ta da Na Afirka wanda suka jami'a a wancan lokacin ita ce jami'a 'Yan Ɗoton Daji.
Na'am. Jami'a to ai ko wannan muna ga ba kasafai ba ake jin ta a tarihi.
A yau mutane ba su ta 'Yan Ɗoton Daji, jami'ar 'Yan Ɗoton Daji.
Jami'ar mi take? ‘Yan
Amma wannan jami'a, Ɗoton Eh, ana ce mata 'yan ɗoton, 'Yan Ɗoton Daji.
Daji. Ni kaga na karanta tarihi yau ne taɓa jin wannan kalmar ma. Na'am.
Abin da yasa ake ce mata 'Yan Ɗoton Daji don yanzu ta mutu.
Na'am.
Wurin ya zama daji.
A ina ta yi zama?
Bello ya ƙone ta. Muhammad Bello ɗan Usman ɗan Fodio shi ya ƙone ta saboda akwai malamai shahararru wanda ba su yarda da jihadi ba wurin, ya ƙone ta ya kashe su.
Muhammad Bello. Na'am.
Ka ji ko?
Na'am. Ita a ina ta yi zama?
Cikin Katsina ne.
A Katsina
Ta Najeriya.
Ta Najeriya, na'am.
Mm, mm.
Na'am. Jami'a 'Yan Ɗoton Daji.
Eh, bayan jami'ar Al-Azhar ta Alƙahira da ta Tumbuktu sai ta 'Yan Ɗoton Daji ta birnin Katsina.
Na'am. Ta Alƙahira. Na'am. A fannin dai raya ilimi.
A wannan raya ilimi. Ka gani Katsina nan ta ma kawo taimako ta fannin ilimi, musamman ilimin musulunci.
Na'am. Na'am.
Abu na biyu ta fannin ilimi,
Na'am.
Katsina ce ta kafa matsayin ɗan masani. Yanzu ta ba duk ƙasashen Hausa. Eh, duk gidan sarautar da ke akwai yanzu akwai ɗan masanin Katsina.
Eh. To shi menene aikin ɗan masani a cikin tsarin sarauta?
Shi ɗan masani wanda duk in ta shahi Ƙur'ani ko wata shawara ta zaman jama'a, shi zai zuwa ya ba sarki shawara ya ce ga yanda za a warware.
Kamar conseiller aux affaires religieuses na sarki kenan.
Eh, conseiller ne. Eh, ba kawai affaires religieuses ba, har da ta fannin zaman jama'a, ta siyasa, ta abin da za a yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga Katsina ne aka fara samun sarautar ɗan masani daga waliyi ɗan masani. Yanzu duk ƙasashen Hausa sai suka ɗauka. Katsina ta ba da shi. Kano tana da ɗan masani. Baka taɓa ji ba cikin ba da labarai ana iso mai tamasun ɗan masanin Kano.
Na'am. Ɗan masani ka.
Ya yi daga Katsina aka samu wannan matsayin. Ka yi ma kowa da kuwa daga Katsina aka samu wannan matsayin aka raba ma sauran ƙasashen Hausa.
Wannan matsayin. Na'am. Na'am. Na'am, a fannin ilimi to kamar na'am.
Sa'an nan akwai wasu jami'u a birnin Katsina na wancan lokacin wanda suka shahara, kama jami'ar unguwar Masanawa ta birnin Katsina, kama jami'ar Marinawa inda aka yi masallacin Gobarau ko hasumiyar Gobarau.
Masallacin Gobar. Na'am.
Eh, aka yi ta.
Na'am.
Ita ma nan jami'a ne a kewayen wannan hasumiyar ko masallacin Gobarau. A nan ake nazarin abubuwa da yawa. Sa'an nan akwai jami'ar Kurmin Ɗan Ranko a wancan lokacin.
Dama kenan shi garin wannan ya zama kawai garin bunƙasa ilimi tun ma azal.
A ya zama garin bunƙasa ilimi da arziki da kasuwanci.
Na'am. Kamar akwai wasu manyan kuma malamai za a cewa ko waɗansu da suka yi suna a tarihi waɗanda asalinsu 'yan can ne misali.
Ai ba batun ma malamai ba ake, batun waliyai ake. Kamar su waliyi ɗan masani, waliyi ɗan marina, waliyi ɗan takum da sauran waliyai.
Na'am.
Ai Katsina ta wuce batun ma malamai kawai. Malaman akwai su, sai dai batun waliyai, wato malamai wanda suka shahara wajen ilimi kuma masu tsarki, masu nazari, masu sun tsaya kawai ga ibada ga Allah kuma suna roƙo Allah na cika masu roƙonsu.
Na'am. Na'am. Kamar wani abu ya shafi Katsina, ya shafi a madadin wato madadin wannan ya ko ya gangaro har zuwa sarautar Katsinan Maraɗi. Irin maganar ilimi.
Eh, eh, ya ka san ina so ka saurari wasu waƙoƙi na Hausa, kama ka saurari Ɗan Anaci ko ka saurari Shata ko ka saurari Ɗan Ƙwairo, za ka ga yadda Maraɗi ta shahara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Misali, in cikin wata waƙar dambe da Ɗan Anaci ya ce yana son zuwa amma faɗa da Maraɗi baya da daɗi.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
Ka gane ko?
Na'am.
To wannan ya nuna yadda mutanen Maraɗi suke tsaye tun wancan lokacin inda ake gwagwarmaya da su Ƙaura Hasau da su Ɗan Waira, ana yin yaƙi ana ba ta takashi.
Mm.
Dibawa, dibawa Duk da nasarar su Usman ɗan Fodio suka ci ƙasashen Hausa, Maraɗi gagarar su tai.
Mhm. Jihadi bai cinye Maraɗi.
A jihadi bai ci Maraɗi ba. Tunda aka kawo mani a ca ya gora musu, ya gwada musu shegantaka, suka dace mai kai. Daga bakin nan Maraɗi gagarar Sakkwata ta yi, duk tarewar da za a kawo Maraɗi hari.
Ba a sake kafa wani sarki na 'yan jihadi ba.
A ba yiwa.
Na'am.
Ba yiwa har Lasara ya zo.
Na'am. Har zuwa Nasara ya zo ya kashe wutai.
Eh, ya kashe wuta.
Na'am. To, baya ga maganar ilimi, kamar kun yi maganar cewa lalle kuma Katsina, daular Katsina ta yi tasiri wajen bunƙasa harshen Hausa. Ko wani ƙarin bayani za a mana nan?
Ka san in kai lura, kahin Kano ta haɓaka, in za ka inda za ka jin Hausa, har yanzu Hausan ma ba ɗaya ba ce ba, a Katsina ne. In za ka zuwa ka yi ilimi har na harshen Hausa, a Katsina ne. Daga baya ne Katsina suka bari lalace musu.
abin ya kuce
Ba na yi maka zancen jami'o'i ba na ɗazu wanda aka haɓa ma. Yo, ai hayan da za a yi, a yi tarjama, a yi komi, a sauya wani abu daga Larabci a maida shi Hausa, duk Katsina sai da ta shahara ga wannan abubuwan. Ai Lasara da kake ganin Lasara, Nasara ba mahaukaci ba ne ba. Da ya zo ya ga wannan abin, sai kahin a yi jami'a Ahmadu Bello ta Sokoto, sai da aka yi Barewa College. Kahin a yi Barewa College, sai da aka yi Katsina College. Duk wani mai iko wanda ya shahara na arewa sai ya yi Katsina College. Sai ya yi Katsina. In ba ka yi Katsina College ba, ji kake wani abu ya rage maka. Duk wannan mayan na farko da Katsina College suka yi, daga baya suka ta yi Barewa College. Ita ma Barewa College ta zo ta haɓaka, duk wani soji, duk wani mai ilimi sai ya yi Barewa College, sai aka maida ta ABU, ta zama ABU, ta zama jami'a, ita ma jami'a ta haɓaka. Ka gani abin yana ta ya tun daga Katsina College ana ta ci gaba har an watsa shi ga duka Najeriya ta arewa. Katsina ba ta yi taimako ba?
Na'am, a fannin ilimi ba shakka.
Eh.
Na'am. A harshe, kamar wajen bunƙasa harshe fa ɗaukar.
Eh, duka yana cikin Eh.
harshen Hausa. Na'am. Ko ta hanyar na'am. Na'am. To kamar akwai maganar shi ma bunƙasa al'adu. Za a iya cewa ta hanyar Katsinar Maraɗi an samu damar bunƙasa al'adun Hausa a cikin duniyar Hausa.
Kamar yanzu in ka ɗauki ta fannin gini, Katsina sa'an nan sun shahara wajen shigewa.
Wajen shigewa. Na'am.
Sa'an nan duladulan shigewa ma wani bi in mutum ya ƙasaita a Katsina zinariya yake samu. Wannan ɗan tsoron nan wanda ya wuce nan kawon huɗu nan, zinariya ake samu su Katsina sa'an.
Na'am, wannan ƴar ƙananan hasumi da ake, na'am. A sa na zinariya.
A sa na zinariya.
Kun ba a sacewa.
A wannan babban birnin Katsina tsare yake, kowace ƙofa tana da sarkin ƙofa sa'an. Kuma akwai hasumiyar gobara wadda za a hawa ko yaƙi ya taho daga nesa, in kuma raƙuma suka zo daga dukiya da ana ganin su.
Na'am.
Don haka na ce maka sun shahara ga ba shi kenan ba.
Na'am.
Kirarin Katsina ma akwai na sarkin kasuwa. Ita sarkin kasuwa ce. Al'adar kasuwanci ta zamna.
Na'am.
Ta zamna.
Fannin na'am nan ma kenan an samu.
Eh. Sa'an nan in ka ɗauki al'adu kamar na tuha, to Katsina tana biyo bayan Kano. Ita Kano inda ta shahara wajen turkuɗin Kano wanda bugajen nan suka iso yanzu, nan ne Kano ta shahara.
Na'am.
Amma sauran wasu abubuwa kamar wasu su riga su menene, Katsina da sai kallo.
Na'am. To kamar yanzu idan ana maganar Katsina a cikin waɗannan ƙasashe namu kamar irin su Nijar, ba shakka, domin kuwa idan misali za ka zo kayo nan yamma, kusan waɗansu ma ba sa bambancewa tsakanin Bakatsine da Bagobiri.
Eh.
Za mu so kamar a tarihi wata irin dangantaka aka samu ta tsakanin Katsinawa da Gobirawa.
A'a, tsakanin Katsina da Gobira duka tsawon tarihi maƙwabtan juna ne.
Na'am.
Tun Gobirawa na arewa har suka gangaro suka tai Zamfara suka kawo Alƙalawa.
Na'am.
Suna cikin Zamfara maƙwabtan Katsinawa ne, ko daga arewa ko daga yamma. Duk inda suka muɗa maƙwabtan Katsinawa ne.
Sun yi yaƙi tsakankanansu, sun shirya, sun koma sun yi hulɗa tsakankanansu.
Na'am.
Kamar lokacin yaƙin jihadi da suka komo suna gwagwarmaya da 'yan jihadi, wani lokaci sun haɗa kansu, kuma akwai gaba gida tsakankanansu.
Na'am. Na'am. Kamar ana samun gabar gida ta wani in wani lokaci ya haɗa su, amma kuma san kullum dai suna dangantaka.
Eh, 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 eh.
To kamar ba su da wani dangantaka ta jini a tarihance?
To, ba za su rasa dangantaka ta jini ba tunda akwai auratewa tsakankanansu, tunda na ce maka maƙwabtan juna ne.
Na'am.
Kamar yanzu in ka ɗauki Tsibiri misali ko Gidan Rumji, babu wanda baya da ɗan uwa Bakatsine. In ka ɗauki Maraɗi, babu wanda baya da ɗan uwa Bagobiri. Ko ya auro Bagobira ko an auri Bakatsina gidansu Bagobiri ya auri Bakatsine. Ko
Kenan akwai dama auratayya tsakanin su haka.
akwai auratewa.
Na'am.
Ai bai ma taso ba wannan zancen.
Na'am. Kamar kenan dama wato ko al'adu ba su rarraba su ba, ba su rarrabe su ba, kamar kun suna kusantar juna kenan ga
Eh. A suna kusanta ga juna tun fil azal, maƙwabtan juna ne.
eh. Na'am.
Tun fil azal.
Na'am.
Amma al'adu akwai inda suka haɗa ƙasashen Hausa, akwai inda suka raba su.
Na'am.
Kamar yanzu in ka tai cikin Hausa, karan harshe na Bagobiri ba ɗaya ba ne da na Bakatsine.
Ana samun saɓani.
No, ba a samun saɓani.
Mhm.
Karan harshen, kama yanzu ka ce Bakatsine ba ya ce maka awo, awo.
Na'am. Na'am.
Amman Bagobiri sai ya ce ma haka nan.
Kamar wurin cewa eh ko ne haka, na'am.
Ko eh, eh, kamar yanzu in mota ce sai ce tamuta, Bakatsine ba ya ce maka haka.
Na'am. Mm. Sai ta mace.
Eh, tamu ce.
Na'am. Na'am.
Don kenan ana samun ɗan bambanci wajen karin harshe, amma babu bambanci wajen ma'ana. Don mutum ya ce tamu ce da wanda ya ce tamuta, duka ma'anar ɗaya ce kuma suna gane juna.
Na'am. Ta mata. Na'am. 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 To amma idan muka dawo bisa kan Katsinawa su za a yi cewa bisa kan zancen tsagar su za mu yi magana a yau.
Mm. Mm, mm.
Kamar a zahiri menene tsagar Katsinawa, musamman kamar wanda muka ce tun farko masu alfaharin kasancewa Katsinawa na ainihi, mi tsagar su ta ƙunsa?
Eh. Tsagarsu ta ƙunshi bille.
Na'am.
Bille ake kiranta. Kuma za ka yi mamaki, shi billen nan, nan shidda nan bakwai.
Nan
Shi ma ta Gobirawa nan shidda nan bakwai ne. Shi ma billen nan shidda nan bakwai ne.
mene ma'ana nan shidda ɗin nan bakwai ya zama 13? Na'am.
Gaskiya ban san ma'anar.
Na'am.
Mm.
Amma dai su Gobirawa su yi shidda bakwai,
Mm.
abin ga Katsinawa su ma su yi shidda bakwai.
Eh, bambancin su gamewa ne nan ko rashin gamewa.
Na'am. Na'am.
Mm.
To sai muke ganin kamar yanzu akwai waɗansu ƙabilu ko da Fulani za ka ga wani bi suna da tsaga wanda idan dai ba watakila hanyar mutum ba ce bai iya tantancewa tsakanin wata tsaga da kake gani ga Katsinawa ko kuma wadda ke akwai ga Kabawa, ba kowa ke iya tantancewa ɗin nan.
Mm. Eh, eh, ba kaga da tsaga Katsinawa da ta Zamfarawa duk ɗaya ce, in ka mame su sai ka ce bille ne, sai dai ta Zamfarawa ta hi yawa.
Na'am. Na'am.
Eh, da ta Kabawa, in ka mame su sai ka ce duk ɗaya ne, amma ba ɗaya ba ce, akwai bambanci amma kusan ɗaya ne.
Na'am. To yanzu idan muka dawo bisa kan zancen gwagwarmayar da aka riƙa yi misali da jihadi da Maraɗin, Katsinan Maraɗi, wanda kuka ce an wato duk zaman da aka yi 'yan jihadi ba su ci ta ba.
Mm. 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 Bai yiwuwa. Bai yiwu ba.
Kamar a na'am.
Mm.
To kamar wani irin dangantaka aka riƙa yi na zaman musulunci, kamar ai tarihin Maraɗi na cewa akwai wani zaman doya da manja da aka riƙa yi tsakanin waɗansu malamai da kuma gidan sarautar.
A ta Maraɗi?
Na'am.
A kana da misali na zaman doya da aka zanki da malamai da gidan sarauta?
Kamar da ake zancen shi misali lokacin ɗan ƙasawa.
Mm.
Yanzu a lokacin ɗan ƙasa babu wata matsala da aka riƙa samu tsakanin shi da waɗansu malamai wajen yaɗa, tunda kamar ana cewa lokacin da su ɗan Fodiyo suka zo, ai sun riƙa yaƙar su saboda suna ga cewa lalle sun iske su da addini amma suna yin gaman jingo.
Bari in haɗa maka wani abu.
Na'am.
Aikin da gidan sarauta ya yi ta Katsina, Na musulunci, 'yan jihadi ba su yi shi ba.
Na'am.
Saboda su 'yan gidan sarautar Korau su suka yi masallacin Hasumiyar Gobir.
A garin Katsina.
Wanda yake in aka gwada maka hoton shi yanzu, ina da hoton shi, za ka kusanta shi da masallacin Agadas. Daidai.
Na'am.
Su a zamaninsu ne aka samu jami'o'in da na haɗa maka ɗazu.
Na'am. Na'am.
A zamaninsu ne aka samu waliyai shahararri a cikin ƙasar Katsina. Ka gani zamanin jihadi har Nasara ya zo ba a samu irin wannan abubuwa na mamaki ba a birnin Katsina. Kenan ya kamata mu yi ma kanmu tambaya a kan jihadi, yaƙin musulunci ne aka yi ko yaƙin neman iko? Tunda na ce maka a 'yan ɗoton daji malamai makaranta ƙur'ani ɗaruruwa aka kashe can saboda su yarda da jihadi.
Saboda suna da saɓanin ra'ayi da masu jihadi a wannan lokaci.
Eh, ba su yarda da jihadi.
Na'am.
Kenan harkar ba na musulunci ba ne, ba wai uwan ga su ba su yarda da musulunci ba ne.
Na'am.
Uwan da suke Eh, sai dai akwai saɓanin ra'ayi.
Sai dai akwai saɓanin ra'ayi. Eh, amma da suka iske su ma suna musulmi.
Su ma suna musulmi.
Na'am.
Uwan da suke sarautar limanci yanzu Maraɗi, shahararrun malamai ne tun can birnin Katsina. Da jihadi ya ci gidan sarautar Katsina sai suka biyo wannan sarakuna suka taho da su.
Na'am.
Zuri'a Alhaji Babba.
Na'am.
Suka biyo su suka taho da su. Kamar an ka ɗauki misalin su Marigayi Liman Musa Antoma.
Na'am.
Su isilonsu tun daga can Katsina ne suka biyo wannan suka taho da su.
Suke limanci har yau a garin Maraɗi.
Suke limanci har unguwa ke akai ta limanci.
Na'am.
Babu saɓani tsakankaninsu da gidan sarauta.
Na'am.
Babu saɓani. Inda akwai saɓani kamar a ce wanga sun yarda da musulunci. Su 'yan gidan sarauta Koro ba su taɓa cewa ba su yarda da musulunci ko kaɗan.
Na'am. Na'am.
Ba su taɓa cewa ba su yarda da musulunci.
A to, Professor, kahin mu kawo ƙarshe ba za mu ƙarƙare wannan tarihi ba ba tare an ɗan mana bayani ba ainihi sarƙaƙƙiyar da ke tattare da sarautar Maraɗi da ta Tasawa, yanda aka yi kamar tamkar wani tawaye ne aka yi daga Maraɗi aka je aka yi sarautar Tasawa. Kowane ƙarin bayani za ku mana a nan?
A'a, ba tawaye ba ne ba aka yi
Na'am.
daga Maraɗi zuwa Tasawa. Sarkin ne Mijin Yawa da yake sarauta Tasawa abin ya yi ƙarfin shi. Gwagwarmayar sarauta, rigimar sarauta tare da su Ƙaura Hassau ta yi ƙarfin shi, ya bar masu ya gudu ya koma shi Tasawa.
Na'am. Ya koma.
Eh, ya koma shi Tasawa.
Na'am. To yanzu kamar waɗannan masarautun na Katsina da ke akwai a cikin kewaye da Maraɗi kamar su Tasawa ma da Rafi da makamantansu.
Eh.
Kamar akwai yiwuwar waɗansu daga cikin suna zuwa suna neman sarauta a cibiyar ta asali ta Maraɗi.
Eh, dama na san sai ka yi wa ga tambaya, amma zan baka amsa.
Na'am.
Dama na san sai ka yi wannan tambaya tunda tana ci maka tuwo a ƙwarya.
A'a, to ai ni ba na sarauta ba. Ni na'am.
Shi na ce maka Katsina sun shahara wajen tsarin mulki. Duk wanda yake yana iya nuna shi ɗan asalin gidan Korau ne yana iya neman sarauta Katsina.
Na'am. Inda yana da hujjojin nuna cewa shi ɗan asalin gidan Korau.
Shi ɗan asalin gidan Korau ne yana iya neman sarautar Katsina.
Na'am.
Ya zanto ko Madarunwa ko Tasawa ko Maiya Uku da sauransu.
Na'am.
Kuma an yi haka nan lokacin da sarki ya bu cikin wanda suka yi kandida har da 'yan Tasawa, in ba su da izini su yi kandida.
Na'am.
Ko ba su yi kandida ba.
Mhm. Na'am.
Ya idan suna da izini ne suka yi kandida.
Na'am. Yanzu lokacin muna kawo ƙarshe, amma ba shakka na san masu kallon sauraron mu kun gamsu da waɗannan bayanai, amma a taƙaice Farfesa, menene kamata a ce masu kallon sauraron mu su riƙe game da tarihin wato Katsinawa da Katsina da kuma Katsinar daular Katsina da kuma Katsinar Maraɗi?
Ina gani ya kamata mutane su gane yanda mulki ya kahu Katsina da yanda ya yi tahiya. Ina gani ya kamata mutane su kasance su gane cewa Katsina ba Katsina biyu ba ce, Katsina ɗaya ce.
Don haka ɗazu na yi zance akan kammalallar Katsina. Su ma wanga wanda suka zo su kawo gidan sarautar Koro Katsina sun kafa ta ne kahin su ƙwato sauran Katsina aka ƙwace musu su maida ta ta zama ɗaya. Don haka in Bala na Goje yana waƙa Sarkin Katsina, Buzu ɗan Zamba da Allah ya ji ƙanshi, za ka jin ya ce sarkin Maraɗi na yi lura da hankali ne, jira yake ya je Katsina ya ja ya daga kowa ya sha ya bukatai, wato su koma a ƙwace waccan Katsina a gama ta da wannan ta zama ɗaya.
A gama ta da wannan Ta yanzu.
Eh, Katsina ɗaya ce.
Na'am. Sai dai ai zamani ya kau.
Ko zamani ya kau.
Na'am.
Yanzu Katsinawa sun shirya kansu, Katsina ɗaya ce.
Na'am.
Katsina ɗaya ce. Yanzu ba waccan gwagwarmaya.
Na'am, da Katsina Katsina. Da Katsinan Maraɗi. Da sauran yanzu misali ko garin Tasa ma zaka ji ko shela ake yi a ce Sarkin Katsina ya ci.
Eh.
Ba a cewa sarkin Tasa ya ci.
A'a.
Na'am. Sai dai a ce Sarkin Katsina ya ci.
Ba a ma cewa kamar yanzu ne bai yiwuwa ka ce sarkin Maraɗi. Kuskure ne ka ce sarkin Maraɗi, sai dai ka ce Sarkin Katsina.
Na'am. To kaji.
Eh.
To ina ga ban san ko akwai ɗan ƙarin bayani za ku yi ba, mun kawo ƙarshen wannan shiri namu.
A alhamdulillah.
Na'am, masu kalmar sauraron mu a duka-duka nan muka zo ƙarshen wannan fira tamu da Farfesa Ado Muhammad, malamin tarihi mai koyarwar da kuma ilimin tarihi a Jami'ar Abdulmumini ta birnin Yamai, wanda kuma ko da yake watakila sai yanzu zai ɓace mana, domin kuwa na san za mu yi amfani da wannan dama domin muku barka game da wannan mukami da muka samu labarin cewa kun samu a muku mukamin shugaban jami'a ta garin Ta birnin Tawa.
To. Eh. Ta birnin Tawa. Eh.
Eh, wanda kuma na san da dama a yau ne za su wannan labari za ka kaurace min daga nan birnin Yamai, amma mun san ai Yamai ita uwa ce, za a rije ana dawowa, wanda kuma lokaci zuwa lokaci insha Allah za mu ci gaba da firarraki da Farfesa da ma sauran malamai na jami'a da kuma sauran malamai waɗanda suka mallaki tarihi na abubuwa masu muhimmanci ko na al'umma ko na garuruwa, duk abin da ya shafi waɗansu ƙabilu ko al'umma ko kuma waɗansu garuruwa ko kuma wasu muhimmanci na ƙasar Nijar. Idan Allah ya yarda lokaci zuwa lokaci a wannan fili namu na muhawara, kafin a keɓe mini wani fili na musamman, za mu riƙa ci gaba da gayyato da su, za su riƙa zuwa suna faɗakar da mu, suna ba mu ƙarin haske, domin kuwa 'yan magana suka ce wai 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 adon tafiya, kuma tura suke cewa wanda bai san tarihin shi ba, wanda bai san bayan shi ba, to kuma bai da manufa, bai san inda zai ba.
Na gode.
Na'am.
Malam Gazali da wannan dama da kuka bani in ba da bayani.
Na'am. Na'am.
Na gode kuma da fatan alheri da kuka yi mani na in yi matsayin da aka bani in tai tare da shi da aminci.
Na'am.
Eh, ina yi muku godiya kuma ina addu'a Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rabbil alamin. Kuma insha Allah za a taimaka da addu'a Allah ya sa a yi nasara.
Amin, amin.
Domin kuwa duk irin waɗannan abubuwa lokacin da aka ba da su ana ganin abin alfahari, ana murna, to amma kokowa na gaba.
Eh. Ko kowa na gaba.
Wanda kowa ya zara ido ya ga irin yadda za ta kai, da fatan Allah Ubangiji ya sa a yi nasara.
Na gode.
A madadin malaman da suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, a madadin Farfesa Ado Muhammad, malamin tarihi a Jami'ar Abdulmumin ta birnin Yamai, ni jagoran shirin nake ce da mu sai sati mai zuwa idan Allah kai mu, inda za mu zo muku da wata sabuwar muhawara ko kuma firar wadda Allah hore. Kuma kafin nan, salamu alaikum.